Lissafi yana niyyar ƙwacewa ƙasar mamaya. Bayan fada da Netanyahu, tsakanin Netanyahu da Trump da aka yi kwanakin baya, to a yanzu haka shugaban ƙasar, wato mataimakin shugaban ƙasar American, wato JD Vance, shi ma ya fito ya yi fata-fata da ƙasar mamaya, kuma ya yi fata-fata da 'yan majalisun ƙasar mamaya gabaki ɗaya, inda ya fito ya tabbatar da cewa lalle ku butulu ne, kuma sannan ba ku san mutunci ba. Ya ce duk abin da muke yi muku tun da aka fara faɗan nan, ya ce duk makamin da muka baku mu muke ɗauka, mu muke ƙerawa, kuma mu muke siya mu baku ku yi yaƙi da shi. Ba ku taɓa siya da ko ku ba. Duk irin kariyar da muke baku da kare ku da muke yi akan maƙiyanku da kuma kare ku muke da kare ku da muke yi a duniya, yau a ce ku ne kuke mana irin wannan. In ji JD Vance, ya ce mun yi mamakin haka. Ya ce duk wani abin da kuke tunanin muna kai muku fa, ya ce kuɗaɗen haraji, kuɗaɗen jama'ar America ne na haraji muka tsaya muka dinga gina ƙasar ku. Duk duniya kowa juya muku baya, amma mu kaɗai muke tare da ku. A Majalisar Ɗinkin Duniya duk korafin da za a kawo, idan muka ce ba haka bane, ya riga ya ƙare. Amma yau mu kuke zagi akan maslaha da muke so mu sasanta tsakaninku da ku da ƙasar mamaya, abin ya gagara. Da ku da Jamhuriyar Musulunci, abin ya gagara. Inda ya fito ya tabbatar da cewa to idan suna cin ƙasa su kiyaye ta shuri, sannan kuma duk abin da suke yi suna kallon su kuma suna gani, kuma ƙasar American za ta janye kuma za ta yi sulhu. Kuma idan sulhun nan ya lalace, to ta tabbatar da cewa ƙasar mamaya fa kamar ta lalace ne gabaki ɗaya, tunda ba sa so, ba sa son wannan faɗan, ba riba a wannan faɗan. Su tsaya su sasanta a bakin teburi, a ga yadda za a sasanta, komai ya riga ya wuce. Inda Netanyahu shi kuma allamfir ya ce ba zai yiwu ba, wannan rushe-rushen da wannan kashe-kashen shi ya saba, kuma shi zai ci gaba da yi. Kuma sannan ƙasar American tana daɓe ta yanke masa, wato ta yanke tallafi, ta ƙyale shi da su da sauran maƙiyansa da kuma duniya, kuma sannan ta ƙyale shi da shi da ƙasar mamaya, da shi da Jamhuriyar Musulunci. Sannan yin ƙasar Amerika, shugaban ƙasar Amerika, wato mataimakin shugaban ƙasar, ya ƙara da cewa wannan sulhun da muke yi ba akan kowa muke yi ba, akan kanka muke, akan kanka ake yin sa. Fitar ka ce, ceton ƙasar ka ne, jaddadawan zaman ka ne da sunan ƙasar ka. Idan muka janye ba, ƙasar ka ba inda za ta je. Yace jan mu mun tabbatar da cewa yaƙi ba zai same mu ba. Duk inda muka janye makaman mu, muka janye sojojin mu, na rantse da Allah babu wani hari ɗaya da zai je ƙasar da ƙasar Iran za ta yi mana, kai za ta zo ta tarwatsa. To muna ma yaƙi ne, kuma mu ma muna wa kan yaƙi. Yace sannan ku kuna da baƙin jini, kuma kun sa mana baƙin jini, kuma sannan tattalin arzikin mu kullun ƙara karyewa ake yi, amma duk da haka muna neman yadda za a yi sulhu a sasanta, ko kuma kuna ƙoƙarin rushewa. To dai a yanzu haka komai yana ƙoƙarin dagulewa. Mu da ma addu'ar da muka yi ta yi.